أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirinmu na Hasken Shari'a. Kuma yau insha Allahu babban bakonmu a cikin wannan shiri shine a Sheikh Muhammad Ali, ko kuma Hujjatul Islam wal Muslimin Muhammad Ali, kamar yadda kuka fahimta. Akar makalla, kuma Allah ta'ala ya bashi daman halartuwa tare da mu. Akar makalla, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, muna miƙa ta'aziyyarmu ga dukkanin manya-manyan malaman shi'anci na duniya ga baki ɗaya, da kuma hususan Allama Sheikh Ibrahim El-Zakzaky akan wannan musiba da ta sabka ga iyalan annabta a cikin wannan wata. Kuma insha Allahu kamar yadda aka saba, sai a dakace mu kafin mu shiga cikin shiri kai tsaye. A biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai kuka sani, su yi wannan shiri muna kawo shi ne a cikin wannan wata mai tarin albarka akan abin da ya faru ga Imam Hussein alaihi salam tun daga zama na farko. To kuma yau insha Allahu karatun da za mu fara da malam har zuwa inda lokaci zai mana halin shi, gwargwadon waɗansu kwanuka, za mu so malam ya mana karatu ne abin da ya shafi me ya faru ga Imamu Hussein alaihi salam da iyalan shi bayan an yi shahadantar da shi. Wannan shine karatun da za mu yi, ko kuma mun ba wannan maudu'i take ne me ya faru bayan Ashura, wanda insha Allahu idan kuka kasance tare da mu za ku je abin da ya faru. Akarmakumullah, gashi muna cikin wannan kwanuka na juyayi, wanda muna so mu ji me aka ma Imamu Hussein alaihi salam bayan an shahadantar da shi. Bismillah kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu damar halartar wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda za mu yi tsokaci kan abin da ya shafi abubuwan da suka faru bayan shahadar al'imamu Hussein alaihi salam a filin Karbala. Wannan shiri ko wannan bayani lalle yana buƙatan lokuta masu yawan gaske, amma kasantuwar lokaci takaitacce ne, za mu iya yin abin da za mu iya faɗa dangane da abubuwa da suka faru bayan shahada ta al'imamu Hussein alaihi salam. A sanin wasu daga cikin masu kallonmu ne cewa shi wannan al'imam, wato limami na uku kenan na shirya bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya yi shahada ne a 10 ga watan Almuharram shekara ta 61 na hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi daga Makka zuwa Madina. To al'imamu Hussein a lokacin da ya samu kansa a filin Karbala, ba bukatan sai na yi bayanin cewa misali ya taso daga wuri kaza zuwa wuri kaza, saboda ba shi bane maudu'i din namu. Maudu'u namu shine bayan an shahadantar da al'imamu Hussein alaihi salam, Menene ya faru da shi?
Na'am.
Wane irin abubuwa Bani Umayya ko Yazidawa suka tashi da shi na cin mutunci da cin zarafi da rashin girmama misali jinin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu.
Saboda kenan kafin ya zamanto na faɗi duk abin da nake so, wala Allah ɗan ishara zuwa wani abu shine cewa a lokacin da al-Imam Hussein alaihi salam ya zamanto dukkan sahabbansa wato an shahadantar da su, sai rage shi kaɗaya.
Mhm.
To akwai maganan da shi Shumur ya yi akan cewa me kuke jira da shi wannan wato mutumin, yana nufin al-Imam Hussein alaihi salam, ya kamata ku rigo ku yi menene, ku kashe shi ne kawai, ku yi abin da ya kamata ku yi da shi.
Hussein.
Saboda zan faɗi wannan ne saboda me? Saboda zama to kaman gaba ne akan cewa wato ga yanda ya shahada, ga kuma yanda suka kawo mishi hari har aka shahadantar da shi, sannan kuma sai in faɗi abin da cewa me ya faru kenan bayan wannan, an gane ai ko?
Mhm. Da kuma abin da zai biyo baya. Na'am. Na'am.
A tare da ni mai rubutawa yana iya rubutawa, ina da sunan littafi mai suna Ansabul Ashraf, sunan shi Kitabu Jumal min Ansabil Ashraf.
Na'am.
Sannafahu al-Imamu Ahmad Ibnu Yahya Ibnu Jabir al-Balazari, a wani ƙira'a al-Bulazari, al-mutawaffa 279 na hijiriya.
Na'am. Zari. Na'am.
Al-juz'u thalis a cikin shi wannan littafi, Darul Fikr littaba'ati wan nashri wat tawzi, Beirut kenan. Ban san ba kasantuwar wala Allah ba za mu iya samun damar haskawa ba, shi sa muka faɗi shi masdari ɗin ga mai buƙata yana iya muraja'a shi ta wannan littafi mai suna Ansabul Ashraf.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban san ba ko zai iya haskaka mana, in ba zai haska mana ba lalai ba ne ba, dole sai mu wannan.
Na'am. Ba zai hasko ba ina jin.
Yawwa, to sauke kenan sunan littafin Kitabu Jumal min Ansabil Ashraf.
Na'am.
Kowa ya riga ya san shi wannan littafi, musamman ina ce kowa yana nufin wato waɗanda suke da karatu na tarihi ko suke da wato masaniya akan abin da ya shafi ilimi na hadisi ko abin da ya kama da haka, hadda akalla za su san shi wannan littafi.
Na'am. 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 Na'am.
Littafi ne wanda yake na ƴan uwan mu Ahlus sunna.
Na'am. Na'am, wai ko ku jarraba ɗaga littafin sama mumkin za su.
Na'am, wal Allah in nuna shi bangon, wal Allah ban san ko za a ganin bangon.
Na'am.
Yau wato kaga ai bangon an gansa kenan, saboda kenan wannan ya wadatar.
Na'am. Na'am.
A cikin shi wannan bango din na shi littafi na Ansabul Ashraf, shafe na wato 409 a cikin juz'i na 3, ga abin da yake cewa a lokacin da aka karya kowa da kowa, aka kare dukkan sahabban al'imam Hussein, a lokacin da aka kashe kowa ba kowa sai shi shi kaɗai, da wato ɗaruruwan mutane sun zagaye sa, shi kaɗai ne.
Na'am. Na'am. Ya Allah. Ya Allah. Alaihi salam.
Wato kadiba wannan jinin manzan Allah a filin Karbala, kuma waɗanda suka kashe shi ɗin nan, Malam Mustapha, mutane da suke cewa su musulmi ne, amma wannan jinin annabin su ne suka yi ma wannan wulaƙanci, suka yi ma wannan aika-aika ɗin.
Na'am.
Ga abin da wanda ya kashe shi yake cewa shine Shumr.
Na'am.
Shumr yake cewa ma balukum tahiduna an hadha rajul, menene ya same ku, me yake damun ku kuka bar wannan mutumin tsaye haka yana shi kaɗai a fagen daga, me kuke jira da shi, ya kamata ku kawar da shi ne mana.
Na'am.
Matan tazirun, me kuke jira? Yake cewa ku kashe shi, idan har ba ku kashe shi ba wato kaman uwayenku sun yi me, sun yi asaran ku ne.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Fahamalu alaihi min kulli janibin, suka zagaye shi, mutum ɗaya fa, jinin annabi, ɗan gidan Fatimatu Zahra, ɗan Nana Fatima, in ji mutanen mu suke cewa Nana Fatima, ɗanta aka yi ma wannan zagaye ɗin, jinin annabi wanda annabi yake cewa ɗana ne.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
A wani wuri yake cewa me ake cewa, ana min Husaini wa Husaini minni.
Wa Husainu minni.
An gane ko?
Na'am. Na'am.
Yake cewa to irin waɗannan hadisai ɗin wannan bawan Allah aka yi ma wannan aika aika ɗin. Fahamalu alaihi min kulli janibin fadarabu, suka zagaye shi ta kowane ɓangare, kudu da arewa, yamma da wato gabas, suka yi mi, suka ta an taya mashi kibiyoyi.
Na'am. Na'am.
Zur'a ɗan Sharik Attaimi shine ya yi mi, shine ya kai mashi sara akan wato kafaɗarsa, alama za kafe yusra, kafaɗarsa ta hagun.
Na'am.
Wa duriba ala atiqihi, wato ya doke shi sosai akan kesa. Wannan fa jinin manzon Allah ake ma wannan. Ina al'ummar musulmi masu cewa waɗanda suke cewa su malamai ne za su yi addini irin na manzon Allah, Ba tare sun samu tsangwama ba.
Sallallahu alaihi.
Ina waɗannan malaman sai gashi yanzu wanda yake fiyayye daga cikin wato fiyayyu.
Wanda a lokacin da masu suka mishi haka nan akwai waɗanda sun san wane ne shi sanin gaskiya.
Ahsantum, sun san kowaye. Wa duriba ala atiqihi summa madha summa sarafu anhu wa huwa yanu'u wa yakbu. Suka wato doke sa, suka kawo mashi sara, suka bar shi a gajiye, bai iya tashi ya miƙe, sai ma ya irin kama waɗansu abubuwa ya dogara kina ya tashi. Ana nan kafin ma ya tashi, wa hamala alaihi wa huwa fi tilkal hala Sinan ibn Anas. Akwai Sinan dan Anas, kafin al-Imam Hussein ya kama takobin sa ya tashi, abin tausayi ga wanda yake tausayi, ga zakatan da suke da tausayi. Kafin ya tashi ɗin nan, shi wannan Anas, Sinan ibn Anas ya yi mi dan Amru an-Nakhai ya yi mi, ya zo kawai ya soke shi da mi da mashi.
Inna lillahi.
Tsinin mashi, kadiba a wannan lokacin yadda tsinin mashi yake da mi kaifi, ya zo ya soki jinin manzan Allah. Thumma madha qala al-Khawali, shi kuma Khawali dan Yazidu wanda ake shi suna da al-Asbahi, shi kuma yake cewa mai ihtazzara asahu, ya girgiza kan Imam Hussein.
Inna lillahi
zai cira. Wannan jinin manzan Allah ake ma wannan aika aika din. Ina kawo wannan ne saboda kuma in faɗi abin da bayan kai tsaye sun shatar da shi ga abin da ya faru da shi kai tsaye, abin da suka ma kuma iyalansa. Wannan shi akan kansa kenan. Fa arada an yaf'al, ya so ya yi mi, ya irin ya kama kansa ya murɗa.
Inna lillahi.
Kadiba kan imam, kan hadda akalla barin aje kalman imam.
Jinin manzan Allah.
kan Jikan manzan Allah ga yanda kowa ya sani. Kan mutanen da suke cewa wato Sayyidina Hussein, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein. Mutanen mutujaniya me suke cewa misali da Kadiriya?
Sayyidina Hussein.
Sayyidina Hussein, Sayyidina Hassan. Wannan kan na jinin manzan Allah shine wani mai suna shi wannan Sinan ya zo ya girgiza shi irin yadda ake murɗa kan wani abu, ana so dole sai an cire kan.
Wanda manzan Allah yana sumbatan wannan wurin.
Subhanallah. Subhanallah. Shine yake cewa a lokacin da ya yi da ya kasa, sai shi wannan Khawali din ya zo yi kawai ya zo ya yanka kan.
Inna lillahi.
Shi wannan wanda muke ce mishi Khawali, dan Yazidu. Shi ya zo ya yanka kan. A lokacin da Sinan dan Anas shi kuma ya girgiza kan ya so ya cire shi ya kasa, shi kuma Khawali sai ya zo kawai ya yi sai ya yanka kan al-Imam Hussein. Sannan thumma dafa ra'sahu madha ila Khawali, sai je ba da kan akan shi wannan Khawali din. Wa kana qad madha duriba qabla zalika bisiyuf, tun kafanin shi mishi waɗannan mai ake shi aika aika din, sun yi mi, sun sassare shi da takuba. Wato ina sun yi mi, sun sossoke shi da mashina. Fa wajada fihi madha 33 ta'ana. A jikin Sayyidina Hussein ko al-Imam Hussein, jiki mai tsarki, jiki mai daraja, sai da aka samu tsakanin sara da suka har 33. Wannan ma abin da kawai shi wannan malamin ya rawaito kenan fa. Abin da kawai shi wannan mai littafi na Ansab al-Ashraf kawai ya rawaito.
Ashraf, na'am.
Salasa wa salasun.
Sun.
Mi suka sara a jikin wannan jinin na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ka gaya mun wace irin soyayya ce akan nan manzan Allah a wannan lokaci din. Ba tsaya nan wurin ba, suka ce shi Khawali shi ne ya nemi ya cire kan, da ya kasa shi ne sai da Sinan ibn Anas ya kasa, shi kuma sai zo ya yanka kan. Amma da izinin wa? Da izinin shi Sinan ibn Anas. Wasulib maza wasulib al-Hussein ma kana alaihi, duk abin da yake da shi suka yi mi, suka cire. Bayan sun yanka shi, sun sossoke shi, jinin manzan Allah a cikin turbuwa, abin wato tausayi ga zuciyar da take da tausayi.
Ga zuciyar da take da imani.
Ga zuciyar take da imani misali. Suka cire mashi kayan da ke jikinsa, irin kamar su sulke, irin kamar abin da shafi wato abayoyinsa, rigunansa masu daraja, duk waɗansu abubuwa suka yi mi, suka cire. Sai shi Qais ibn al-Ash'ath ibn Qais al-Kindi maza qatifatul lahu kanat maza min khiz, ya cire mashi wato me ake cewa yana da wata riga mai nauyi, ya cire ta daga cikin al-Imam Hussein alaihi salam. Shi kuma Audu, wannan Audun kaga ko yanzu muna da sunan mutum Aud, amma bil Arabiya ana ce mishi menene? Awad. To Awad ɗin nan ana ce mishi Asad. Shi yayi mi, shi ya ɗauki takalmi na al-Imam Hussein alaihi salam daga ta'in nan, ya ɗauki takalminsa kamar ana raban
Shi kaman suna kwasan ganiman yaƙi.
ganima ne. Bayan wannan wulakancin, wannan ya ɗauki riga, wannan ya ɗauki rawani, wannan ya ɗauki me ake ce mishi takalmi da sauransu. Shi kuma Nahshal dan Darim shi ya karɓi me, shi ya karɓi takobin na al-Imam Hussein alaihi salam. Shi kuma bayan ya karɓi wannan takobi din, shi Nahshal banda haka nan kuma sai ya je mi, sai su mutane suka yi saura, suka ɗauke mi kamar wato duk waɗansu tufafin da ke daga al-Imam Hussein, suka ɗauki mi, suka ɗauki kamar irin wato irin me ake ce mishi hirzinsa, zobansa na hirzi, suka cire. Suka ɗauki hadda ma raƙumman, akwai yana da raƙuma da dawakai, suka ɗauke.
Fantahabuha, gaba ɗaya suka kwashe.
Na'am.
Kwashewa nan,
Intihab.
fa'intihab a nan wurin, wato ka kwashe abu a matsayin cewa da gadara ka isa da ƙarfi, sata ta hanyar ka isa ta hanyar wato kana da ƙarfi, ƙwace kenan, ahsantum.
Na'am. Na'am. Ƙwace kenan. Na'am.
Shi kuma Malik al-Hadrami, shi me yayi? Da shi da Jarir dan Mas'ud, su ne kuma gaba ɗaya suka mamaye duk abin da ke ciki na ɗaki na me ake cewa cikin khaima, cikin tanti wanda al-Imam Hussein ya kafa tare da iyalansa suka kwashe.
Cikin hemomi. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da aka yi ma wato al-Imam Hussein a ƙarshen rayuwansa, wato wanda har suka shahadantar da shi. Bai tsaya a nan ba, wanda ya jagoranci wannan rundunar, gafarta malam, a koma shafi na 411 a cikin shi wannan littafi na Ansabul Ashraf.
Na'am. Ansabul Ashraf, na'am.
A koma inda shi Umar dan Sa'ad shine jagoranci wannan runduna din. Wasu ruwayoyi suna cewa ta kai 30,000, mutum da ke da mutum 70 da waɗansu abubuwa da mutum 30,000.
Na'am.
Ka gaya mu wannan yaƙi ne koko me ake cewa? Ba yaƙi ba ne wannan, ba yaƙi ba ne ba wannan, zalunci ne, istibdad ne, zalunci ne.
Wannan ba a kiran shi yaƙi. Na'am. Na'am. Na'am.
To shi Umar dan Sa'ad, tunda shi ya ba su umarni, shi ya ba su Shimr, shi ya ba su Sinan, shi ya ba su Nahshal, duk shi ya ba su umarni.
Na'am. Shi wato shi a kwamandan yaƙin ko kuma rundunan gaba ɗaya bayan shi take.
Ahsantum, shine komanda. Ahsantum, shine komanda.
Na'am.
Bayan an gutsura kan al-Imam Hussein, me yayi?
Na'am.
Sai ya ce to bari in aiki wannan Khawali din ɗan Yazidu, in aike shi da kan na al-Imam Hussein alaihi salam, ya je kai ma Ubaidullah ibn Ziyad.
Na'am.
Ba shi kaɗai ba, sai ya aike shi tare da Humaid dan Muslim al-Azdi da kuma shi Khawali din, su bi aka aika zuwa wurin Ibn Ziyad.
Na'am.
Fa aqbala bihi laylan, sai shi Ibn Ziyad ya musu lale marhabin da tarban da ya musu da sun kawo kai na al-Imam Hussein alaihi salam wa iyaz billah.
Na'am. Imam Hussein alayhi salam.
Fa wajadu babul qasr mughliqan, sai suka samu wato ƙofa ta fadan shi Ibn Ziyad a rufe.
Ibn Ziyad ɗin kenan. Na'am.
Me yake faruwa? Fa ata Khawaliyu bihi manzilihi, sai zo da kan al-Imam Hussein a cikin me? A gidansa, tunda ya je fada ta Ibn Ziyad, ya samu ita wannan fada din an yi an kulle ta.
Gidan shi. A liƙe take. Na'am.
Sai ya zo da kan al-Imam Hussein wa iyaz billahi, ya ɗauko shi, an gutsara shi da an raba shi da gangan jikinsa.
Inna lillahi wa inna
Wannan jinin annabi. Al'umman duniya me za ku ce? Al'ummar musulmi masu cewa suna son annabi, masu cewa tare suke da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, me za su ce daga wannan aika aika da waɗansu waɗanda suke rai cewa su musulmi ne suka aikata wannan aika aika din?
alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Me za ku cewa? Wani sakamako wato za ku gaya wa manzon Allah bayan ya bar iyalan gidansa, kuka zo kai mi kuka wulaƙanta su, kuka ma kashe su?
Na'am.
Me za ku ce manzon Allah gobe kiyama idan kun je?
Na'am. Na'am.
Wannan waye rubuta wannan rubutu?
Na'am.
Tarihi ya rubuta.
Na'am, kuma wanda ya rubuta ba malamin shi'a ba ne, malamin sunna ne.
Bayan nan me yake? Sai shi wannan Khawali ya je da kan al-Imam Hussein a gidansa, fa wada'ahu tahta madha ajana fi manzilihi, sai ya je sashi a kadin wato a cikin wani abu wanda yake kamar na ɗauka, me ake cewa, na ɗauka kaya a cikin gidansa.
Na'am.
A wa kana fi manzilihi madha imra'atun, a cikin gidan nasa lokacin da ya aje kan akwai wata mata, ana ce mata menene?
Na'am.
Yuqal laha Annawar bintu Malik al-Hadrami, sunanta Annawar bintu Malik al-Hadrami.
Na'am.
Fa qalat lahu, sai take ce ma Khawali, waye wannan? Me ka kawo ka aji? Mal khabar, me yake faruwa?
Na'am.
Qala, sai ke cewa ji'tu, sai shi Khawali ke cewa ji'tu bi madha bi gina dahar, na zo da wanda yake yafi kowa tsada a wannan lokaci din.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zo da abin da yake shine ba wanda ya kai shi mutunci, ba wanda ya kai shi mutunci, ba wani mutum wanda yake ya kai shi daraja a wannan zamanin da muke ciki. Ya shi da kun gani, shi da kanshi ya rubuta.
Kuma ya yi itirafi da wannan matsayi na Imam Hussein sanda yi wannan aika-aika.
Sai ya ce mi, da yake wala Allah ya faɗa ta kalma, na san ko ba za ta gane ba, sai ya ƙara mata tafsiri. Sai yake ce mata hadha ra'sul Husain madha ma'aki fi dar, wannan kai ne na al-Imam Husain ya tsaya tare da ke a cikin shi wannan gida din.
Inna lillahi wa inna.
Faqalat, sai ta Nawar ta ce wailak, kai canka, kai Khawali, kai canka.
Na'am.
Ja'an nas bi madha bil fidda wa dhahab, mutane sun je yaƙi sukan zo da azurfa da zinari, kai ka zo mana da mi, da kai na jinin manzan Allah. Waje ita bi ra'as ibn bint Rasulullah.
Ya Allah, ya Allah.
Abin take ga ita Nawar take cewa idan mutane sun tafi yaƙi, ganiman da suke zuwa da shi menene?
Zinare da azurfa.
Zinari da azurfa. Amma kai yanzu abin da zaka zo min da shi ka aje mishi a cikin gida shine wato kai na yar manzan Allah.
Na'am.
Shi wannan shine zaka zo min shi a cikin gidana. Sai ta ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la yajma ra'asi wa madha wa ra'asika shay'an abadan, ba ni ba kai daga yau, ba ni ba kai, ba za mu yi tarayya da kai ba kai Khawali a cikin wannan gida din.
Matukan dai ka aikata wannan aika aika din.
Na'am.
Saboda me? Saboda ta yaya za a ce yanzu a matsayinka na mayaƙi wanda kake ta makanci kai mayaƙi ne, ka kasa abin da ka so min da shi a matsayin ganima a cikin gida, sai mi?
Sai na ɗiye dan abin nan diyar manzon.
Sai kai Raba da gangan jiki ka zo kaman kai kawai na me ake cewa na yar wacce take diyar manzan Allah. Daga nan sai mi? Wa aqama Umar ibn Sa'ad. Shi kuma Umar ibn Sa'ad bayan wannan lokaci din sai ya kira waɗannan mutane cewa yanzu abin da ke da ku ai sauri a tai Kufa. Ba zan so in faɗi sauran labaran ba, bari in faɗi wata wayan saboda lokaci.
Na'am.
A cikin dai shi wannan littafi na Ansabul Ashraf, shafe na 412, kada ku manta mun fara bayani ne a shafe na 409. Mun karanta wannan safa, wani abu daga cikin wannan safa.
Na'am.
Muka zo shafe na 400 da nawa? Da 11.
11.
Mun karanta wani abu na cikin wannan safa ɗin. Akwai maganganu da yawa, ba lokaci ne, kamar muna gutsarwa ne.
Kamar dai waɗansu abubuwa dai ake faɗa.
Ahsantum. Mun zo yanzu shafi na 412 a cikin safa na wanda littafi na Ansabul Ashraf, juz'i na 3, wanda Darul Fikr ta buga a Beirut. A wannan shafi ɗin na 412 ga abin da yake cewa a nan wurin. Wa qala Abu Muhnif, akwai mai suna suke cewa Abu Muhnif.
Muhnif.
A wasu ke cewa a'a, ba Abu Muhnif suke cewa, Abu Muhnif tare da kha.
Na'am. Na'am.
Yake cewa lamma qutila al-Husayn alaihi salam, a lokacin da aka shi al-Imam Hussein, ji a bi ru'us min madha, ji'a bi ru'usi man qutila ma'ahu min ahli madha baitihi wa ashabihi.
Allah.
A lokacin da aka kashe al-Imam Hussein alaihi salam, an zo da mi? Da kansa, bayan an gutsurke kan, aka gutsuro kawo kan sahabbansa, iyalan gidansa, ‘'ya'yansa, sahabbansa na gari, duk an gutsuro kawo kansa, an zo a kawo ma Ibn Ziyad. Shi me yake cewa wannan rawi din? Yake cewa ji a bi ru'usi madha man qutila ma'ahu, yani ma al-Husayn, min ahli baitihi wa ashabihi ila ibn man Ziyad.
Ziyad.
Shine gwamna na Kufa a wannan lokacin. Gwamnan Kufa ne a ƙarƙashin wato jagorancin Yazid dan Mu'awiya. Kamar yanzu misali ƙasa, ai akwai shugaban ƙasa ko? Shugaban ƙasa yakan raba mi gwamna, misali yanzu kamar a ce gwamnan Kano, gwamnan Zaria, gwamnan Kaduna, me ake cewa, gwamnan Kaduna da sauransu irin garuruwa misali. Ko in ka da misali a yankunan irin Niger, ce gwamnan Maradi, gwamnan misali Yamai da abin da ya kama da haka. To sai mi? Sai zaman to kaga duk abin da za a aikata yanzu, waye mai alhaki?
Dole ya zama Wanda ya naɗa su.
Ahsantum. Yanzu kamar abin da aka ma 'yan Shi'a a Najeriya misali, a ƙarƙashin mulkin wa aka yi wa wannan 'yan Shi'a?
Mulkin Buhari.
Mulkin Buhari.
Na'am.
Abinda gwamnan Kaduna ya yi wa 'yan Shi'a, da umarnin waye sa?
Da umarnin
Da umarnin Buhari. Saboda kenan duk abin da aka yi wa 'yan Shi'a waɗanda suke misali a ƙarƙashin me ake cewa Buhari, kamar wane ne yayi?
Kamar dai yanda Yazidu da Ubaidullah wannan suka yi.
Wancan shugaba ɗin na sama shine. Ahsantum.
Na'am.
To wannan shine zamanin abin da ya kasance. Saboda me? Saboda Yazid shine halifan al'ummar musulmi. Kowa ya san Yazidu, kada ka ce ni na faɗa. Littattafan musulunci su suka faɗa. Wala Allah anan gaba zan faɗi, wala Allah anan gaba zan faɗi. Wasu ma suna shakku, akwai ihtimalin cewa wai shi musulmi ne ko kafiri.
Musulmi ne ko ba musulmi ba ne.
Wannan su suka rubuta, littattafan musulmi suka rubuta.
Na'am.
Littattafai na yan uwan mu ahli suna masu girma, a cikin littattafan suka rubuta wannan.
Na'am.
Ba shi ne so in kawo, bari in ci gaba da karanta abin da ke cikin wannan shi wannan matani din. Yake cewa suka kawo ma Ibn Ziyad kan al-Imam Hussein da sahabbansa. Ka gane, aka kawo shi Ibn Ziyad, wato Ubaidullah kenan Ibn Ziyad.
Na'am.
Faja'at Kinda. Kinda kabila ce.
Na'am.
An gane ko? Muna da irin misali, in ka tuno akwai irin Miqdad.
Na'am.
A gane ko? Bin al-Aswad ma al-Kindi.
Alkindi.
A gani, Kinda wato mice ce? Kabila ce.
Na'am.
Akwai kabilu a Iraki da yawa. To kowace kabila sai da aka yi musara'a. Ma mana musara'a kamar in ce musabaka.
Na'am, rigai.
Jazakumullahu khairan.
Na'am.
Kowa so yake kawo kanu da suka fi yawa don ya samu ja'iza a wurin wa?
Na'am, wato saboda ya zamto sharafa ga kabilan shi.
Ahsantum, a wurin la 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 la, don ya samu kyauta ta musamman a wurin Ubaidullah bin Ziyad.
Abdullahi Ziyad, na'am.
A lokacin da suka ga gutsara kan al-Imam Hussein da sahabban al-Imam Hussein, to kabilu daban-daban suka yi wasosan kawo na al'umma na mutane.
Allah,
Kowa so yake kaman me akai, kaman munafasa akai, kaman wato musabaka akai. Kowa so yake kawo kai mafi yawa, sai ya zamanto ya samu menene? Ya samu ja'iza daga hannun shi Ubaidullah ibn Ziyad, saboda ya kawo kawuka masu yawa.
Na'am, wato su samu babban tukuici.
Su samu babban, ahsantum, samu babban tukuici.
Na'am.
To shine yake cewa ita wannan kabila ta Kinda ta zo wa Ubaidullahi ibn Ziyad a cikin wannan littafi, a cikin littafi na Ansabul Ashraf. Kar manta, ina faɗin abin da ke cikin littafin Ansabul Ashraf na juz'i na 3.
Na'am.
Kabila ta Kinda ta zo da kai 13.
Ya Allah.
Ta kawo gaban Ubaidullahi ibn Ziyad.
Shi kuma Qais ibn al-Ash'ath shine ya jagoranci kawo kan Qais ibn al-Ash'ath a cikin kabila Na Kinda.
na Kind.
Shi suka yi mi? Shi ya jagoranci kawo kai 13 a wajen Ubaidullah Ibn Ziyad. Bayan nan akwai Hawazin. Hawazin kabila ce, ta zo da kai 20. Shi wa ya jagoranci wannan kan 20 ɗin? Shine wanda ya killa kan al-Imam Husaini, shine wanda ya kashe kan al-Imam Husaini, shine Shumr ibn Zil Jawshin.
Jawshin, na'am.
Shumr ibn Zil Jawshin shine ya kashe al-Imam Husaini, wanda ya sa har rayuwar shi ta yi mi?
Ya Allah.
Ta zama ta fita a ƙarshe. To shi ya jagoranci kabila tawa, kabila ta Hawazin, a wajen kawo kawuka masu yawa ko kanu na al'umma, kuma al'ummar musulmi.
Musulmi.
Musulmi suwa muminai, jikokin manzan Allah, 'ya'yan manzan Allah, jinin manzan Allah. Shi wannan Shumr ya jagoranci kawo kai 20 a wurin Ibn Ziyad. Wannan kabila ta nawa kenan? Kabila ta biyu. Sannan kuma akwai Banu Tamim, su kuma sun zo da kai guda 19. Wanda ya jagoranci wannan kawo kan a cikin Banu wato Tamim shine wanda muka ce ɗazu, Sinan.
Sinan.
An gane ko? Sannan banda kan akwai Banu Asad. Banu Asad su sun kawo kai 16. An gane ko? Banu Asad maza bi 16 ra'asan. Bani Tamim 19. Bani Asad 16. Hawazin 20.
20.
An gane ko? Kinda 13. Ƙabilu ne ake munafasan kan kawo.
Kowa so yake ya kawo adadi mai yawa.
Ahsantum. An gane ko? Waja a maza Muzhij. Ita ma kabila ce, bi sab'ati maza ar'us, ta zo da mi kai guda nawa? Bakwai. Waja a sa'ir misalan Qais bi tis'a. Shi kuma Qais sai zo da mi? Da sauran kawukan su ne kamar guda tara. Wannan shine abin da me ake cewa abin da aka yi ma al-Imam Hussein da sahabbansa.
Hussein alaihi salam.
Ka ji irin wannan malam, ko yanzu kai in za ka kama kan awaki ma, ko misali awakai.
Na'am, wanda yake dabba ne ma an baka ijaza ka yanka.
wadda Allah ta'ala ya halatta ma al'umma da su ci naman su. An gane ko? Ya kake ji a lokacin da kake yanka dabba? Akwai tausayi. Shi yasa ma ake cewa in za a yanka dabba ya menene? Yana da kyau a bata mi?
Fa ahsinul qitla.
A bata ruwa ta sha, sannan kuma a dan koda mi?
Koɗa wukan ta yi kaifi.
Wukan, saboda mi? Saboda ta yi sauri ta yanke, kar ta ji zafin yanka din.
Na'am, to akar makalla, gashi ana nuna mana lokacin tahiya hutu yayi. Ban san ba, sai dai in mun dawo daga hutu sai ku dora daga inda kuka tsaya. Masha Allahu, masu kallon mu, kun dai ji yadda karatunmu yake gudana tare da shehin malaminmu a Sheikh Muhammad Ali, inda yake mana karatu akan abin da ya faru bayan Ashura. Da fatan za a kasance tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi, muna ta'aziyyar Husaini, abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah, ka tsinewa.